Bismillahirrahmanirrahim. Kukan Zuci. Babi na 17. Ina ma a ce zai iya sanar da su sirrin da ke ransa? Ina ma zai iya bayyana cewar shi ne silar mutuwar matarsa? A harabar ƙofar gidan cike yake da 'yan zaman makoki. Lokacin da Haidar ya yi fakin mota Abba kansa a ƙasa yake. Tunanin halakar da ya jefa Mami kawai yake yi. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa sai kuka yake. Ƙarar tsayuwar mota ya sa shi ɗago kai ya yi tozali da motar Haidar. Daidai ya fito motar gabansa ne ya faɗi. Sam ba ya cikin hayyacinsa, yanzu tunaninsa ya fara dawowa. Haidar yake kallo babu ko ƙwarzane a jikinsa. Kallon kallo suke yi shi da Abba, tunanin Abba ya kulle. Mutuwar Mami ta shafe tunaninsa, sanadiyyar kashe Haidar ya yi sanadin rasa matarsa da yake so. Sanadin waya da yaransa ya yi sanadin da Mami ta ji ɓoyayyen sirrin da ya yi sanadiyyar mutuwarta. Kenan ƙarya suka yi masa lokacin da suka ce sun kashe shi? Shin ko dai dama ba Haidar ɗin suka hallaka ba? Wani ne daban? Cikin tunani ya tsinkayi muryar Haidar yana gaishe sa cikin girmamawa. Barka da warhaka Abba, ya ƙarin haƙuri? Haƙuri alhamdulillah mun gode Allah. Na gode sosai na gode kawai Abba yake cewa a kiɗime. Ganin yacce Haidar ke masa wani kallo ya sa ya saita natsuwarsa da sam hankalinsa baya jikinsa. Ta yaya aka yi Haidar ya samu damar kuɓuta da ransa? Sannan babban tashin hankalinsa ganin Haidar da ransa. Abba, ya jikin Afnan ɗin, ta samu sauƙi? Ban samu na shigo ba daga maƙabarta police station na wuce wajen tuhumar Sadiq. Har yanzu ban ce komai ba dai ko? Jinjina kai kawai Abba ya ba tare da ya ce komi ba. Sunan Sadiq da aka kira ya dawo masa da labarin da Afi ta sanar masa ɗazun. Neman waje Haidar ya yi nesa da su Abba ya zauna shi kaɗai, juyayi kawai yake yi. Abin da Sadiq ya faɗa anya gaskiya ne? Anya Sadiq ba ya shaye-shaye? Ta yaya zai yi zina da 'ya ya yi da uwarta sai ka ce ɗan akuya ko dabba? Ciro waya ya yi daga aljihunsa ya kira Insifeto suka gaisa ya shaida masa ba ya so kowa ya ji maganar nan. Maganar da Sadiq ya faɗa, don ba magana ba ce da duniya za ta ji ko wani ya ji. Kasantuwar Afnan aurenta yake yi kuma ba sakinta zai yi ba. Sannan Haidar ya ba da umarnin a horar da Sadiq horo mai tsanani. Afi bakinta ya bushe. Tana jingine da hijab a jikinta ta idar da sallar la'asar. Amma na zaune a gefenta gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Ganin Afi cikin wannan yanayin. Afnan, zan kira Haidar, ina so in je gida saboda Dadi baya nan. Muka fito. Shi ma bai sani ba don ko waya ba mu yi ba, duk da na san zai ji a gari. Tunda mahaifinki ba ɓoyayyen mutum ba ne, a nan za ki kwana har sai an yi uku ko bakwai ko? Afi ta gyaɗa mata kai idonta ya cicciko da hawaye. Tausayin Afi ya sa Ammi sai da ta yi ƙwalla. Da ƙyar ta fito, tana fitowa Haidar ya tare ta, Amma mu je in kai ki gida ko? I, ya kamata tun da yamma ta yi kuma mun fito mutanen gida ba su sani ba. Gara mu tafi, su ma idan za su zo gaisuwar ne sai su zo. Haidar ya buɗe mata mota ta shiga sannan ya zagaya ya shiga ya tada motar. Har ya sha kwana ta jikin gilas ɗin motarsa ya ƙara ganin motar da suka tare sa sun yi fakin a ƙofar gidan. Tabbas motar nan na da alaƙa da gidan nan ko kuma ana farautar sa ne har wajen zaman makoki. Ga shi ba ya so Amma ta san halin da ake ciki. Ganin bai tada motar ba, Amma ta ce, lafiya dai Haidar ko ka yi mantuwa ne? A'a ban yi ba Ammi, mu je kawai. Yana ƙoƙarin tada motar yana kallon motar ta cikin gilas ɗin motarsa. Ajiyar zuciya ya sauke, tabbas akwai wani al'amari game da waɗannan mutanen da suka tare sa. Mai ya kawo su wajen zaman makokin Mami? Ya tafi. Gefe Abba yana musu wani kallo mai cike da tuhuma, kowannensu kansa a ƙasa suka haɗa baki. Ya ƙarin haƙuri Alhaji, ashe kuma Hajiya lokaci ya yi. To Allah ya ji ƙanta, Allah ya mata rahama. Amin Abba ya ce a kwafale cikin ɓacin rai ya ɗora da. Yanzun nan gawar Haidar ta zo gaisuwar mutuwa, ko za ku iya mun bayanin yacce aka yi wanda ya mutu ya tashi? Cikin sauri suka haɗa baki, Haidar kuma Alhaji? Ai Haidar ya daɗe da mutuwa don sai da muka tabbatar da baya numfashi sannan muka ƙyale sa. Aikin banza. Ba ta wannan nake yi ba yanzu, ta rasa matata nake yi. Duk abin da kuke yi ku bar ƙofar gidan nan yanzu don babu daɗewa Haidar ya bar nan. Ko in ce motar ku tana jere da juna. Ina tsoron yacce zai gano ku, kuma tonuwar asirinku tonuwar asiraina ne da ɓacin sunana a gari. Don haka ku san inda dare ya yi muku, idan kuma aka samu akasin kama ku to wallahi kar ku kuskura ku jefa ni cikin matsala.
Ya ce cikin kakkausar murya. Ƙasa da kai suka yi suna yi mishi magana, harshensa na harɗewa. Bai jira cewarsu ba ya bar su nan ya koma cikin gida ya shige, cikin 'yan zaman makoki ya zauna, tagumi ya rabka. Tunowa da Mami ya yi ya fashe da kuka, nan da nan wajen aka soma hayaniya ana lallashinsa. Sadiq kuwa ba ƙaramin azaba ya sha ba wacce ta haddasa ya ƙaryata abin da ya faɗa daga farko. Sam ya ce shi bai faɗa ba, hakan ne ya sa Inspector ya sa aka tsaurara masa da azaba har sai da ya faɗi yadda ya kashe Mami. Bayan kwana 7, tafe suke a mota ya ɗauko ta babu wanda ke yi wa ɗan uwansa magana. Afi ta fita hayyacinta ta yi zuru-zuru ta rame matuƙa sai hanci ta ƙara fari sosai. Ba ta cin abinci sai ruwa sai kuka, duk ta tuna da Mami sai ta yi kuka. Shi kuwa sam wani irin haushinta yake ji ko ganinta ba ya son yi. Ga shi wai ita ce take ɗauke da cikinsa. Ya yi ɗan tsaki a harabar gidan ya yi fakin. Sabrin ce sun fito za su fita da ƙawayenta tana ganin sa ta faɗaɗa murmushi ta soma iya yi. Yana fakin ta zagaye mazauninsa, sannu da zuwa ya Haidar ka dawo? Na dawo amarya, ina kuma za ku je haka da tsakiyar rana? Ya ce cikin kulawa. Afi fitowa ta yi ta yi hanyar sashinta Sabrin ta taɓa baki. Za mu tafi shirye-shirye ne, ka san mun fara, ina so bikinmu ya burge kowa. Ina so a yi bikin da ba a taɓa irinsa ba. Ya jinjina kai yana murmushi, to ku koma ku jira ni ina zuwa in kai ku. Murna ce ta lulluɓe ta ta ja hannun ƙawayenta suka yi cikin gida. A falo ta tarar da Momi da Ammu suna zaune suna 'yar hira sama-sama. A'a, ya na ga har kun dawo ke da kika ce min sai yamma za ku dawo. Murmushi Sabrin ta yi sannan ta yi farar da ido ta ce, ya Haidar ne ya ce mu taho mu jira sa zai kai mu yanzu ya dawo daga ɗauko matarsa. Ammu ta karɓe zancen. Wane irin zai kai ku shi da zai zauna da matarsa ya taushe ta ya lallaɓa ta har ta samu ta saki jikinta. Mutuwar mahaifiya fa ba wasa ba. Don haka ku wuce ku tafi abinku gaskiya. Sabrin ta turo baki gaba tana ƙunƙuni. Mominta ta karɓe zancen, ya za ki ce haka? Na fara ganin take-takenki sam ba ki son yaron nan ya auri Sabrin. Tun da ya samu auren 'yar sadaka daga sama. To wallahi ba zai yiwu ba, aure an yi shi an gama kuma za su jira shi ya zo ya kai su kamar yacce ya ce. Wannan lokacin Amma ta gama fusata, ta yi matuƙar fushi ta ce, to za mu gani idan ni na isa da shi, idan kuma ke ce kika haifa man shi. Momi ta shewa, na ga ke ma ba ke ce kika haife shi ba, daga sama kika same shi. Har kina da bakin da za ki yi tutiya da ɗan da ba naki ba? Ki bari har idan kina da rabon haihuwa kin haifi sai ki yi. Ran Ammi ya ɓaci, nan da nan idanuwanta suka yi jajir. Yau ita ce ake yi wa gorin haihuwa, tabbas ta haifa kuma tana ji a jikinta 'yarta tana nan a raye. Na haifa alhamdulillahi ni ɗin ba juya ba ce, tunda kin gani da idanuwanki, sannan ina da tabbas akan 'yata na nan da ranta kuma ba ta mutu ba. Ta ce hawaye na ƙoƙarin kuɓuce mata. Momi za ta yi magana Haidar ya shigo falon. Duk suka yi shiru ya ce ku tashi mu tafi in kai ku akwai inda za ni nima daga can. Aliyu! Amma ta kira sunansa cikin kakkausar murya. Tuni hantar cikin Haidar ta kaɗa cikin kiɗimewa ya ce, lafiya Amma mai yake faruwa kika kira sunana haka? Ni mece ce a wajenka? Tambayar da ta girgiza Haidar kenan. Cikin kiɗimewa ya zaro ido da tsoro ya ce, Amma ke uwata ce kuma matsayin mahaifiyata ko da ba ke kika haife ni ba kina da iko da ni. Alhamdulillahi. To ina so ka bar fitar nan yanzu ka koma sashenka ka kula da matarka don tana buƙatar kulawarka. Tana buƙatar wanda zai lallashe ta ya ba ta farin ciki har ta yi haƙuri. Ta dangana, ka ji? Na faɗa maka wuce ka tafi. Ta nuna masa hanyar fita. Wani irin jiri ne ke neman kwasarsa yau Amma ce ta sauya haka? Amma ke yi masa magana da kakkausan lafazi? Mai yake faruwa? Yake tambayar kansa. Ya yi shiru ba tare da ya motsa ba. Cikin tsawa ta ce, za ka wuce ko sai na ɓata maka rai? Sumsum Haidar ya juya yana fita Momi ta daka shewa cike da bala'i da masifa ta ce, yau kin tsokalo tsuliyar dodo an zo inda nake so. Yau kin fito da baƙin ciki da ƙiyayyarki a fili a kan 'yar da na haifa na daɗe da sanin kina baƙin ciki da wannan yarinyar. Saboda ke taki ta baƙunci lahira. Saboda haka mun sa ƙafar wando da ni da ku daga ke har surukar taki. Bari Alhajin ya dawo. Amma ba ta ƙara cewa komi ba ta wuce su ta nufi ɗakinta. Ta bar ta nan tana bambami. Afi ciwon kai ne ya turnuƙe ta a ɗaki ga wani mugun ƙishin ruwa da take fama da shi.
Duk da ciwon kan da take ji haka ta lallaɓo ta fito, gabanta ne ya faɗi ganinsa kwance a doguwar kujera. Ta gifta ta gefensa za ta wuce ya kira sunanta, kamar yacce yake kiranta a yanzu. Ke, ta tsaya cak. Na'am, ta ce a sanyaye. Ina za ki je da za ki wuce ni? Ko da yake babu tarbiyya a gidanku ai tunda alamu sun nuna. Ta juyo tana masa wani kallo cike da mamaki. Eh, babu tarbiyya tunda kika watsar da mutuncinki wajen wani banza a waje aka kawo min fanko. Sannan da aka tashi ma aka lulluɓo ki da ciki aka kawo min. To ki sani wannan cikin da ke jikinki ba cikina ba ne. Jiri ne ya shiga ɗibar Afi, ta yi baya-baya ta zauna a kujera jaɓar. Tana kallon sa cikin mamaki yacce yake mata magana. Gabaki ɗaya kamanninsa sun sauya kamar ba shi ba. Eh, abin da kika ji shi nake faɗa miki. Sannan ki shirya karɓar uƙubar da baki taɓa sanin ta ba a rayuwarki. Kuma ki sani ko za ki mutu sati mai zuwa za a ɗaura min aure. Ba zan mutu ba, aurenka ba zai kashe ni ba. Ka ba ni mamaki Haidar, ban yi tunanin abin da za ka yi min kenan ba. Har ka mance da rashin da aka yi min, har ka mance da mahaifiyata na rasa. Kake ƙoƙarin muzanta min daga dawowata. Har kake iƙirarin cikin jikina ba naka ba ne. Tana hawaye take maganar cikin wani irin yanayi mai ban tausayi. Tsaki ya yi ya sa remote ya kunna TV ya sa Sunna TV yana kallo. Sam ya tsane ta, ganinta ba ya son yi. Dole ta yi masa bayani a kan maganganun da Sadiq ya yi. Duk da an tabbatar da yana shaye-shaye amma dole ta fito ta faɗa masa gaskiyar lamarin. Don ba zai taɓa iya zama da ita a haka ba. Minti-minti ya ja tsaki. Bayan magariba Dadi ne zaune a falo Momin Sabrin ta koro masa bayanin abin da ya faru. Dadi ya dubi Ammu cikin yanayi na ɓacin rai ya ce, haka ne abin da ta faɗa? Ammu ta jinjina masa kai alamar i, ba tare da ta amsa da bakinta ba. To gaskiya kin ba ni mamaki, ban ji daɗi ba. Ina ce mun yi magana da ke akan kin ce a ɗaga biki saboda mutuwar da aka yi wa Ummul Khairu, na ce miki zan yi shawara a kai. Shi ne kuma kika ɓullo da wannan? Ta yaya haka za ta kasance? Shin Sabrin ko ba ita ce Haidar zai aura ba, ai ƙanwarsa ce. Yana da damar da zai yi mata duk abin da take so na kyautatawa, kuma ya kai ta duk inda yake so, shi ne za ki yi haka? To ban ji daɗi ba gaskiya, kin kuma ba ni mamaki, ba halinki ba ne wannan. Ammu ta yi murmushi mai ciwo, tausayin Afi ya lulluɓe ta. Lallai Alhaji, sai ka ce shi ma ba shi da 'ya mace, yanzu kenan in 'yarsa aka yi wa haka zai ji daɗi? Maganar Momi ce ta katse mata tunani. To ai ni ban ga abin da za a ce a ɗaga biki ba, saboda mahaifiyar Afi ta rasu. Wanda ya mutu ya mutu, shi kenan an rufe babinsa. Babu kuma abin da za a fasa don an yi mutuwa. Don haka ni nake ganin a yi bikin nan ko don waɗannan ƙananan fitintunun da ke tasowa kowa ya huta. Dadi ya ce haka ne, shi kenan ba za a ɗaga biki ba. Za a yi biki kamar yacce aka ce Juma'a mai zuwa in Allah ya sa muna da rayuwa. Ammu ta miƙe ta bar falon ba tare da ta ce komi ba. Suka zauna suna tattaunawa shi da Momi. Haidar na ƙoƙarin fitowa daga toilet ɗinsa wayarsa ta shiga ruri. Yana goge jikinsa da towel Afi ta turo ƙofa ta shigo. A galabaice, wani kallo ya yi mata sai kuma ta ɗan ba shi tausayi. Ya sassauta ya ce, ke lafiya kika shigo min ɗaki haka? Yana ƙoƙarin amsa waya ya kara a kunne. Hello Inspector. Ranka ya daɗe Oga Haidar, idan ba ka wani abu ka zo police station yanzu, masu aikin dare sun kama mota mai lambar da ka ba da, da mutum ɗaya a ciki, yanzu haka yana hannu. Jikinsa ya kama rawa ya ce, Ok, ok, ga ni nan zuwa yanzu ba daɗewa. Ku riƙe sa kada ku sake sa har sai na zo. Yana datse wayar Afi ta soma kwara amai a wajen. Da sauri ya kanta ya rungumo ta jikinsa, ya ji jikinta ya yi zafi kamar wuta. Ga amai tana kwarawa ta wanke masa jiki da amai. Ganin yanayin nata ya sa bai damu ba, ya riƙe ta sosai tana ci gaba da aman. Har ta tsagaita. Ya ɗago ta, ta galabaita. Idanuwanta suna tafiya ta rungume ta sosai a jikinsa. Jikinsa sai rawa yake yi. Kar dai ya zama silar mutuwar yarinyar nan. Ga shi hankalinsa gabaki ɗaya ya koma station, ba shi da burin da ya wuce sanin mai hannu a son halaka sa. Kallon Afi yake yi yacce ta galabaita a jikinsa. Ga shi jikinta ya yi zafi sosai kamar wuta. Haka bai tsaya wata-wata ba ya kwantar da ita ya nufi toilet ya gyara jikinsa. Ya haɗo ruwa a ɗan baho ya fito hannunsa riƙe da towel. Ya ajiye yana ƙoƙarin riƙo ta hawaye ya ɓalle a idanuwanta. Kallonsa take yi duk a kiɗime yake.
Da alama akwai abin da yake sauri ya je ya yi. Riƙe hannunsa ta yi, ya yi saurin juyowa da dubansa gare ta. Ya ga tana hawaye. Ransa ya soma ɓaci. Fuskarsa a murtuƙe ya ce, "Ke meye haka? Dalla sakar min hannu in gyara miki jiki kafin ki haɗa ni da uwata, don na san ina fita yanzu Ammi na bincikar ki za ki faɗa mata. Ki tsaya dubi yacce kika ɓata ko'ina ga shi ina sauri in je police station. Na samu labarin an kama ɗaya daga cikin waɗanda suka so raba ni da raina." Cikin rawar baki da murya tamkar mai jin sanyi ta ce, "Ka bari, ka je kawai Ya Haidar, zan gyara jikina. Ka je kana ɓata lokaci," ta ce cikin yanayi na ciwo. Yana ƙoƙarin janyo ta ta ɗan ja jikinta, "Ka je na yafe. Ka je kawai zan gyara jikina." Tsaki ya ja, "Waye ya ce miki dama ina da burin haɗa jiki da ke in ba ma rashin lafiya da imani irin na Musulunci ba? Ko kallon ki ba zan yi ba, tunda kin yi insisting in bar ki zan bar ki. Amma kar ki kuskura ki haɗa ni da uwata," ya ce yana nuna ta. Yana jaddada mata cikin sigar warning. Gyaɗa masa kai ta yi ta share hawayenta a hankali. Ta zuro ƙafarta ta sauko tana jin matsanancin ciwon kai da tsananin jiri. Haka ta nufi toilet. Ganin haka ya sa kai ya fice a gaggauce. Kuka sosai Afi take yi a toilet. Ta durƙushe a ƙasa tana kuka ga wani irin zazzaɓi da take ji. Duka sosai aka yi wa ɗaya daga cikin yaran Abba, duk dukan da ake yi masa amma bai faɗa ba, duk jikinsa ya fashe. Haidar ne ya iso aka shiga da shi ciki inda Inspector yake da sallamarsa. Ya shiga ya zauna ya miƙa masa hannu suka gaisa. "Ranka ya daɗe, ga shi dai ɗaya daga cikinsu ya zo hannu, ga kuma motar a hannunmu. Sai dai har yanzu bai ce komai ba, duk irin dukan kuwa da aka yi masa." Haidar ya jinjina kai ya furzar da iska daga bakinsa. Zai yi magana, idan ya ci gaba da karɓar azaba. Ina so ku azabtar da shi ta yadda zai faɗa zai kuma faɗi inda sauran suke, su ma a kamo su. Inspector, ba ni da burin da ya wuce sanin wanda ke so ya halaka ni. Insha Allah za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin ya faɗi gaskiya. Sannan za mu yi masa hukunci yacce ya dace. Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi Inspector ya ba da umarnin shigowa. Wani ɗan sanda ne ya shigo, "Ya dai na ganka haka cikin wannan yanayin, ya yi magana ne?" "Eh ya fara shi ne na ce bari mu kira ka saboda mu yi rikodin. Wahala ta sa ya yi magana ranka ya daɗe." Zabura Haidar ya yi har yana bugewa da tebur ya bi bayan ɗan sandan zuwa ɗakin horo. Inspector ya bi bayan Haidar. Jina-jina aka yi masa, "Za ka yi magana ko ba za ka yi ba? Ka faɗi gaskiya ka faɗa mana kai da su waye kuka yi wannan mummunan aiki." Numfashi yake saukewa yana jan numfashi, hannunsa dafe da ƙirjinsa, a wahalce ya ce, "Zan faɗa, zan faɗa muku. Amma idan na faɗa Alhaji zai sa a kashe ni." Ya ce yana nishi, da ƙyar bakinsa sai fidda jini yake yi. Kallon juna Haidar suka yi shi da Inspector kafin daga bisani Haidar ya ja numfashi. Ya sauke ya maimaita a bakinsa. "Alhaji? Waye Alhaji kenan? Ana zaton wuta a maƙera ne ta sauka a masaƙa?" Inspector ya nisa ya ce, "Ka faɗa mana babu wanda ya san mun kama ka. Don haka ka kwantar da hankalinka za mu ci gaba da ajiye ka a nan har sai mun kamo sauran masu laifin. Da wanda ya sa ku aikatawa Haidar abin da kuka yi." Girgiza kai ya yi, ya san an kama ni, saboda sauran abokan tafiyata suna wata motar daban. Na tabbatar da yanzu labari ya je ma Alhaji, kuma yana da kuɗin da babu abin da zai iya masa. Tsawa aka daka masa da ya ƙara gigicewa. "Idan ba ka faɗa ba zan gurfanar da kai a gaban kotu, kuma kotu za ta zartar maka da hukuncin yunƙurin kisa." Abba kuwa tun da labarin kama Zomo ya ishe masa ya shiga sintiri cikin ɗakinsa. Babban tashin hankali ke tunkararsa. Wani irin bala'i ne wannan daga wannan sai wannan. Sauran da ke gurfane a gabansa ya duba yana ci gaba da sintiri. Ba zan taɓa bari a kama ku ba, zan sa a ɓoye ku sannan shi ma Zomo da ke hannu ina da yacce zan yi da shi. Zan nemi wani inspector ne yanzu a wajen, zan jira shi da nairori, zai sake shi ba tare da wani hukunci ba. Alhaji ka yi wani abu a kai da wuri, don kada lokaci ya ƙure mana. Don tabbas za a kama mu idan Zomo ya bayyana sirrinmu. Har kai za a kama Alhaji, ka tausaya mana, muna da iyali kamar kai. Abba ya daka masa tsawa. Ya ishe ni haka, maganar ina ce neman hanyar kuɓutar da ku nake kake faɗa min maganar banza. Shiru suka yi kamar ruwa ya ci su a wajen.
Jin yacce Abba ya fusata. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.